Sau da yawa mutum yakan so ya amfani da abu biyu a wayarsa, ma'ana application biyu a wayarsa, amma sai ga hakan ba zai yiwu ba. In kana so ka yi amfani da wani, sai dai ka canza wannan din naka wanda kake da shi. Ma'ana a taƙaice abin da muke so mu ce shine, a yau zan yi bayani yadda za ka yi amfani da WhatsApp guda biyu a wayarka, ko Facebook biyu, ko Instagram biyu, ko ka duk wani application da kake so za ka iya maimaita shi sau biyu a wayarka ba tare da ka bata lokaci ba. Assalamu alaikum warahmatullah yan uwa, ni ne naku Hamza Salis a wannan sabon bidiyon. Kafin mu shiga cikin darasin namu gadan-gadan, muna ƙara roƙon ga waɗanda su yi mana subscribe ba su jawo ƙasan bidiyon nan, kawai za su ga wata kalma da jan rubutu an rubuta subscribe, sai su danna ta. Bayan kun danna ta, sai ku danna alamar ƙararrawa ta yadda ka mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Muna ƙara sanar muku da cewa wannan channel ɗin tamu mai albarka ta ƙara buɗe wata channel wadda ta yi mata da suna Muhab Game. Za ta ringa kawo muku irin games da abubuwa na nishaɗi da sauransu. Da haka ga mai buƙata zai ga link din wannan channel din a ƙasan wannan bidiyon. Don haka sai mutum ya mana subscribe ta yadda da mun ɗora abubuwa za a ringa sanar da kai. A yau za mu yi amfani da wani application ne mai matuƙar amfani wanda zai baka dama a wayarka ka yi amfani da duk wani application da kake so amfani so biyu. Ma'ana misali in WhatsApp ne ka yi amfani da shi, ga wannan WhatsApp din ka buɗe da wannan number, wannan ka buɗe da wannan number, ga wannan Facebook din naka ya ga sunansa ka sa mai, wancan ma ka sa mai suna. Kai ba WhatsApp ko Facebook ko Instagram ko kaza, duk wani application da yake wayarka in dai kana so ka yi amfani da shi so biyu, ma'ana ka yi amfani da account biyu a wayarka, kai sauƙaƙe za ka yi amfani da haka. Don haka ba tare da na ɓata muku lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Kamar yadda muka faɗa, application ɗin da za mu yi bayani a kansa shine wannan application ɗin, gashi nan kuna kallon sa, Dual Space. Za ka je ka ɗauko shi kamar yadda ake ɗauko kowane application. To kasancewar mutane suna zuwa su ɗauko application ɗin da ba shi muka bayani ba, sai su zo su ce abin da muka yi bai ba. To don haka yanzu kawai mutum zai shiga Play Store kamar yadda kuke kallo. Bayan ka shiga Play Store zai kawo ma fuskarsa kamar haka, sai ka zo ka rubuta sunan wannan application ɗin kamar yadda kuke kallo, sunansa Dual Space. Misali yanzu mu rubuta shi kamar yadda kuke kallo. Gashi nan bayan ka rubuta zai kawo ma fuska kamar haka, kawai sai ka zaɓe shi kamar yadda kuke kallo. Zai kawo ma fuska kamar haka bayan ka yi searching din wannan application din. Ni za ku ga kamar Play Store din nawa haka baki ne saboda na yi amfani da wani application a baya, don haka kar ku damu, kawai dai ga application din kuna kallon sa, gashi nan an rubuta mai Dual Space, kuma shine application din da sama da mutum miliyan 100 suka ɗauko sa. Kun gani kamar yadda kuke kalla. Don haka akan wannan application din zamu yi bayani. Don haka kai tsaye kawai zaka danna wannan application din installing. Bayan yayin installing kawai zaka zo ka danna misali open kamar yadda kake kallo. Bayan ka danna open zai kawo ma fuska kamar haka. Yanzu da fari mu ɗau account biyu, mu ce zan buɗe account biyu. Misali yanzu mu fara gwada WhatsApp. Yanzu misali yanzu na fito daga wannan application din, yanzu haka ina da WhatsApp, ina amfani da WhatsApp. Gashi kamar yadda kuke kallon sa, wannan WhatsApp ne nake amfani da shi. Gashi nan ina amfani da wannan WhatsApp din. To don haka ina so na buɗe wani WhatsApp din, ko kuma ina so na jona wani WhatsApp din a wannan wayar tawa, amma ba na so na goge wancan. Kai tsaye in ka shigo wannan application din zai nuna ma WhatsApp, kawai sai ka shige shi haka kamar yadda kuke kallo a sauƙaƙe. WhatsApp din zai yi searching zai buɗe ma. To wannan application din ma sai kun yi haƙuri saboda talla suna zuwa, saboda application din ba na kuɗi ba ne, na kyauta ne. Don haka tallaka za su ringa zuwa muku. Kawai sai ku yi haƙuri ku danna, in talla ta gama kawai ku danna cancel. Kamar yadda kuke gani ga gurin WhatsApp ɗina ya zo kamar yadda ake buɗe kowane WhatsApp. Kawai zan zo na ce na agree and continue. A nan za ku zo ka rubuta lambar wayar ku kamar yadda kuka saba in za ku buɗe kowane application na WhatsApp. Zan zo na rubuta lambar wayar tawa kamar yadda kuke kallo haka. Bayan ka gama rubuta lambar taka kawai za ka je next kamar yadda kuka saba dai buɗe kowane WhatsApp in za ka buɗe shi. Kawai zai kawo ma nan sai ka danna OK kamar yadda kuke kallo. Kawai mu ce wannan mu ce mai not now. Zai ce mu yi verifying din wannan number, don haka za su turo min code, sai kawai na rubuta musu mu je mu ci gaba da bidiyon nan. Gashi kamar yadda kuke kallo na sa code din yanzu ya wuce. Kawai nan ma zan ce mai skip. Bayan na yi skip nan za su ce min na backup, zan iya yi, zan iya cewa la bana so. Misali nan ma na ce kawai skip, na ce Restore now. Misali yanzu sun ce sai dole sai mun yi, sai na rubuta duk abin da nake so, misali kamar haka, saboda ga bidiyon namu ya tsayi, sai na danna haka next. Yanzu zai yi searching. Bayan ya yi searching, wannan WhatsApp din namu zai buɗe. Abin da yasa nake muku haka, so nake na tabbatar muku da ka buɗe WhatsApp ɗinka wannan, sannan kuma shi ma wancan wanda kake da shi yana nan lafiyar salau, ba abin da ya same shi. Yanzu in ya gama searching zan tabbatar muku da haka. Kamar da kuke kallo, ga application din nawa ya buɗe kai tsaye a wannan kuma application din. Don haka gashi wannan nawan wanda na buɗe yanzu. Don haka tsana ji na nuna muku wancan na asalin kan wayar tawa. Gashi misali in na shiga, kun gan shi ma wannan baki ne, dark mode dai. Kuma yanzu wancan dai in na koma muku, in muka shiga wancan application din, za ku ga kun ga gashi shi ma kai tsaye ba tare da kun bata lokaci ba. Kuma amfanin wannan application din, ba WhatsApp kawai za ka yi wa wannan aikin ba, za ka iya yi wa Facebook. Yanzu misali mu gwada Facebook kamar yadda kuke kallo. Za ka zo ka zaɓi Facebook. Bayan ka zaɓi Facebook, shi ma zai yi ɗan searching. In kana da network da yawa ba zai yi searching da yawa ba, in kuma baka da network da yawa to dole zai ɗan yi ma searching. Kamar yadda kuke gani, gashi ya kawo mana fuska yadda ake buɗe Facebook. Yanzu gashi za ka zo ka rubuta email ɗinka, za ka rubuta password ɗinka. Bayan ka rubuta email ɗinka da password ɗinka, zai buɗe ma WhatsApp ɗinka, zai buɗe ma Facebook ɗinka. Idan kuma kana so ka buɗe sabon account na Facebook, kawai za ka zo ka danna wannan create new account ɗin nan. Bayan ka yi danna create new account, zai kawo ma irin tsarukan da yake kawowa na Facebook. In zaka buɗe, kawai zaka ciccike duka bayanan, zaka gama. In ka gama ciccikewa shikenan, zaka buɗe sabon account. Kaga kenan kana da nan, sannan kuma na asalin kan wayar taka yana nan. To bayan wannan akwai wani abu wanda application ɗin nan yake da shi. Wannan menene wanda application ɗin nan yake da shi? Misali yanzu kamar yadda kuke kallo, wannan ga WhatsApp, ga Facebook, ga Instagram, ga Twitter. Kowannensu zaka iya amfani da shi guda biyu. Akwai ɗaya a wayarka kuma a ɗaya a nan a wannan application ɗin. To bayan haka kana da wani application akan wayarka kuma kana so ka yi amfani da shi sau biyu a wannan application ɗin, ya za ka yi? Kawai za ka zo nan wannan alamar da aka rubuta misali na zai da haka na alamar ƙarawa, za ka danna shi kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna shi, zai kawo ma duk wani application da yake akan wayarka. Misali yanzu na zo na zaɓi wani application ɗin kamar yadda kuke kallo. Misali yanzu a ce na zaɓi wannan game ɗin, wannan PS ɗin, ko kuma dai a ce na samu na zaɓi azkar ɗin nan. Gashi wannan azkar ɗin, ko sai na danna nan. Bayan ka danna zai yi searching, zai yi searching iya network ɗinka kamar yadda muke faɗa kullum, iya network ɗinka iya saurin da zai. Bayan ya gama searching ɗin, zai kawo ma application ɗin. Kun gan shi gashi nan, Azkarul Muslim, gashi nan kun ga ya kawo mana. To wannan ita ce fikirar wannan application ɗin. Allah ya sa ya burge ku. Daga ƙarshe kun ga yadda wannan application ɗin yake. Na san watakila zai burge ku. Don haka da ƙarshe nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.